Alaikum wa rahmatullah. Wato malam, sunana Abdullahi daga Saudiya. Ina aiki, ina da mata, wato mata biyu a Najeriya, kuma ya ce yana da mata biyu, ɗaya a Najeriya, ɗaya kuma a Saudiya. Ya ce ya yi mafarkin kwalba lemu, wato Coca-Cola, ba komai a cikinta, ta zuba, wato ta zuba ruwa a cikin ta. To, ya ce ta zuba ruwa a cikin ruwan suna tsiyaya, ba su tsaya ba a cikin kwalba. Ina neman sanin wannan mafarkin nawa, wato fassara te. Na gode. Ka ji tambaya ce, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام alaikum ya jama'atul muslimin.
Alaikum salam.
Ban da fahimtar tambayar ba. Yana zuba ruwa cikin kwalba ne ba su tsayawa ko kuma ya yake nufi?
To, bari zan sake karatu maka ja ko da zaka fahimci tambayar. Cewa ke, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Abdullahi daga Saudiya. Ina aiki, ina da mata biyu, ana wato ɗaya a Najeriya, ɗayan kuma a Saudiya. Ya ce ya yi mafarkin kwalban lemu, wato Coca-Cola, ba komai a cikinta. Ta zuba ruwa a ciki. To ban san wa ya zuba ba, ko shi ko kuma a'a kwalbat. Ya ce ta zuba ruwa a cikinta, ruwan suna tsiyaya, ba su tsaya ba a ciki. Ko shi ya zuba kila ruwan da yake son ya magana. Yana neman sanin fasarar wannan mafarkin nashi.
To, ita kwalba, ko da mun yi bayani, tana nuhin mace ce wani lokaci. To kuma wani lokaci tana nuna wani mutum ne wanda bai ɓoyen sirri. To idan aka lura da bayanin shi, kamar abu biyu ne. Na farko dai yana nuna cewa mai yiwuwa ne matar da yake tare da ita ta gagara samun ciki, kilan bata taɓa haihuwa da shi ba. Idan ko ba haka ba ne, to akwai wani mutum wanda yake kulla sirri da shi, amma mutumin nan bai ɓoye sirrin shi,
yana fallasa shi kenan. To madalla, da fatar kaji wato fassarar wannan mafarkin naka. Sai mai wannan na gaba da yake cewa, salam Garkuwa FM, da Allah, wato ni dan kasuwa ne, ina zaune a ƙasar China. Ya ce yana da aure, yana yawan mafarkin mata ta rasu kimanin sau uku kenan, alhalin tana nan da ranta. Don Allah a fassara mai wannan mafarkin. Allah ka ji wato mafarkin nasa.
To irin wannan mafalki wanda za a yi mafalkin mutum ya mutu amma kuma ba a ga an yi mai komi na abin da ya shahi mutuwar ba, kilan a yi jana'iza ko a turbuɗe ko a yi wanka ko a yi sallah. To malaman fassarar mafalki sun ce yana cikin irin wancan mafalkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan ne yake yi don ya samu mutum bacin rai. Don haka wannan ba matsala ba ne. Abin da aka yi so, idan an ga mutum ya rasu, to a ga an yi wanka ko an yi sallah ko an yi jana'iza ko wani abu makamancin wannan. Don haka wannan kawai shaidan ne yake sa mishi don ya bata mishi rai.
Na'am, to da fatar kai ma ka ji fassarar mafarkin naka. Mai wannan cewa yake, malam assalam mai gabatarwa, ina son ka miƙa min gaisuwa ta ga wato malam. Wato tambaya ga malam ita ce, na yi mafarkin wani mutum tsirara, al'aurar shi biyu, wato ɗaya ce ta mace kuma ɗaya ta namiji. Wannan mafarkin ya wato firgita ni. Da Allah taimaka min da fassarar wato wannan saƙo daga Ahmad Abuja, ina aikin gwamnati a nan Abuja.
Wani mutum?
Ya wato yana mafarkin mutum tsirara da al'aura biyu, al'aura ɗaya ta mace, ɗaya ta namiji. Yana aikin gwamnati kuma Abuja yake, suna ne Ahmad.
To mafalkin shi yana nuna cewa akwai wani mutum wanda yake hulɗa da shi ko kuma yake tare da shi, amma yana zaune da kawai da shi, ba ya son shi. Idan shi kamar mai al'aura biyu, shine Laraba suke kira khunsa mushkilun, wanda yake yana da al'auran mace, yana da al'auran namiji. To su wajen malaman fassara mafalki, mai irin wannan sifa, idan an kai mafalkin shi ya nuna wani mutum ne wanda yake da baki biyu, bai tsayu ga Gare ka ba. In wani kana mu'amala da shi, ka ga mutum bisa ga ainihi ne, ka gane shi da irin wannan sifat, to ana nuna ma cewa ka sani wannan mutum bai tsaye da kai ga magana guda.
Na'am.
Ma'ana yana tare da kai amma dai ba shi da buƙatar ka.
Na'am. To da fatar dai kai ma ka ji fassarar naka mafarkin, kuma da fatar za a ci gaba da turowa kamar wadda malam ya shata a tun farko cewar a tsaya kan ka'idodi, kuma da fatar za a yi rubutu wanda yake karantuwa domin samu a karanta ma malam shi cikin natsuwa, shi ma ya fahimci inda mafarkanku ko in ce mafarkayanku suka dosa domin amsa muku. Sai mu je ga mai wannan na gaba da yake cewa assalamu alaikum, su wato ya ce suna ne Bukar daga Algeria, shi likita ne, ya yi mafarkin ya sanya alkibba sabuwa. Malaka ji tambaya ce.
To shi alkyabba kuma bai bayani cewa likita ne kawai.
Likita ne.
Kilan gidansu akwai harakar da ta shayi harkar sarauta. Don wani lokaci tana nuna wannan, amma kuma tun da ya faɗi matsayin shi likita ne, ya nuna aure ne zai yi, zai auri mace. Don ita alkyabba wani lokaci ga wani wanda bai da alaka da sarauta tana nuna cewa mace ce zai aura.
Na'am.
Kuma idan an gane ta da wata kawa kuma sai tawilin daban shike, amma dai mahallu shahidi in ya sata yana nuna cewa auren mace ce. In ma yanayi misali a ce cikin lokacin ɗari mutum ya mafalkin ya sata, to in dai yana da talauci to Allah zai kuranye mai, zai zama mai arziki.
Na'am.
Don kariyar da take yi daga sanyi. Shi na masu malaman fassara mafalki don sun ce shi sanyi yana nuna talauci ne.
Na'am.
To idan ka samu wani abu wanda ke kuranye ma shi, to ya nuna ko samun arziki ne.
Na'am.
Don haka shi dai mafalkin shi yana nuna aure ne zai.
Na'am, na'am. To mai wannan cewa yake assalam Garkuwa, ina muku fatan alkhairi. Ya ce shi ɗan kasuwa ne daga Kano, ya yi mafarkin yana faɗa da alade a wajen kasuwancinsa.
To shi alade cikin mun yi karatu can baya kan abin da ya shahi dabbobi da tasirin su wajen fasarar mafalki. Ban ya tuna komai magana alade. Shi surin malaman fasarar mafalki, shi alade wani mutum ne wanda kawai uwayen shi sun tsine mishi, sun la'ane shi, amma kuma yana nuna maƙiyi ne. Don haka ya nuna cewa shi wanga mutum wani mutum ne wanda yake shi uwayen yana da matsala da uwayen shi kuma maƙiyin shi ne. Ba shi da abin nan, ba shi da hulɗa mai kyau da shi wanga wanda ya mafalkin. Duka abin da ya shahi alade wajen malaman fassara mafalki bai da amfani sai waje guda, wajen kukan shi.
Na'am.
Kukan alade kawai nan ne yake da amfani, amma duk sauran duk tawilin shi ba mai kyau ba ne.
Na'am. To da fatar kai ma ka ji wato fasarar mafarkin naka. Sai mai wato malam wannan yake cewa asalam, suna ne Kabir daga Katsina. Ya ce ya yi mafarkin wata mata mai zaman kanta ta nemi shi ya taimaka mata da kuɗi, sai bai bata ba. Ko mafarkin nashi yana da fassara?
Bai bata ba?
Bai bata ba.
To ai da ya bata kun. To ita mai zaman kanta kenan kawai karuwa kenan.
Karo, eh.
To inda ya santa ya nuna tuba ne za ta yi ita wannan matar.
Na'am.
Mai mafalki yana nuna za ta tuba inda ya santa bisa ga ainihinta. Eh. In ko bai santa ba, to shi ko sai a koma ga buƙata shi, sai a tambaye shi yana da wata buƙata, biya ne za ta yi, don akwai cikin muqaddimatu du'a'i.
Na'am.
Wato ana so a yi sadaka ko a yi wani abu dai wanda zai sa ka samu kusanci ga Allah don samun ijaba.
Na'am.
To in dai ya santa, ya nuna wannan matan wannan abin da take bisa gare shi za ta tuba.
Na'am. To madalla masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin fasarar mafarki a musulunci ke zo muku kai tsaye daga nan Garkuwa FM Sokoto, kuma muke tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Ali Umar Dambuwa ne mai gabatar da wannan shirin tare da malam, kuma za ku iya tuntuɓar mu ta 07063606692, amma fa tuntuɓa da saƙo wanda za a tura ma malam, kuma da fatar za a tura saƙo ba kira ba.
Za mu je ga mai tambaya ko na ce mai neman sanin fasarar mafarkinsa na gaba da yake cewa salam malam, mace ce ma. Ta ce ita budurwa ce kuma mai tsayayyen miji, sai ta yi mafarkin ta yi aure, amma aka nuna mata wai a fuska mahaifinta ne ta shine angonta, kuma gidansu aka kai ta a matsayin amarya, kuma sai bai kawo wato cefanin tuwon amarya ba, sai daga wani kawunta, wato sai da wani kawunta ya zo ya kira shi, sai baban nata ya ɗauko tulin icce a kai ne ya ajiye masu.
Duk wanga mulkin bai hidda ma'ana ko guda ba.
Na'am.
Bai cika ba.
Na'am, to kiji wato mafarkin naki bai cika ba, babu ma'ana ko ɗaya a cikinsa. Sai mai je ga mai wannan na gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, ya ce shi yana da tambaya, ya yi mafarkin yana ziyara da wato to wannan dai rubutun sai an kyautata shi, domin ko dai ni ban fahimci abin da kake nufi ba da wato wannan Hausar. Amma dai sai mu je ga mai wato wannan na gaba da yake cewa assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam, wato ya ce ya kasance yana yawan mafarkin ana ruwan sama har suna jiƙa shi. Ni da wato ya ce shi ɗan makaranta ne, don Allah yana neman fassarar mafarkinsa.
A ruwan sama su in sun ka jike mutum, abinda ɗayan malaman fasara mafalki ba su so su zama sun yi ma mutum illa. In dai ba su yi mishi illa ba, to alheri ne mutum zai samu mai yawa. Idan kuma akwai wata addu'a da ya gabatar kahin wannan mafalkin, ya nuna ijaba ce.
Na'am, na'am.
Ko kuma in akwai wani abu da yake tsammanin jira, kuma ruwan sama wani lokaci suna nuna bushara.
Na'am, na'am. Bayanin caki assalamu malam, barka da ƙoƙari da fatar Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Sunansa Aminu Shehu, shi saurayi ne bai yi aure ba. Ya ce malam shi ne ke yin wato mafarkin yana leƙen kogon Hira.
Leƙe?
Leƙen kogon Hira, eh.
To, shi kawar shi kogon dutse, jumla su duka gaba ɗaya wajen malaman fassara mafalki a wani lokaci yana nuna aminci ne. Kawar wanda yake cikin wani tashin hankali, samun aminci ne gare shi, wai don waccan kissa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, wadda Ubangiji ya ce saniya sunaini izu ma fil ghari. To lokacin Sayyidina Abubakar ya dan hirgita ganin irin ka wasu Qurayshawa suna gab da su gane su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi kada ka damu, kada ka ji tsoro, Allah yana tare da mu. To da wannan sai malaman fassara mafarki suka ce shi dai kogo ya mutu ya ga gashi ciki, ko kuma yana kallon shi kamar wanda shi mai irin wannan mafarki ya ce, to yana nuna samun aminci ne, amma ga wanda yake da damuwa, wanda yake cikin tsoro kan wani abu ya faru da shi.
Na'am.
Ko kuma ya kasance shi mai leƙon kogon ya nuna zai kulla wani makirci ga wani babban mutum ko wani mai mukami haka.
Na'am.
Kamar wanda su Qurayshawa suka kulla ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So shi ne don haka shi in dai wani babban mutum shi dai in dai bai cikin wata damuwa, to ya nuna zai kulla wasu abubuwa ga wasu manyan mutane.
Na'am.
Kawai zai kulla musu makirci.
Na'am. To nan cake assalamu malam, wato barka da Allah, wato assalamu alaikum malam, barka. Allah ya ƙara ba da lafiya, amin. Ta ce malam ita matar aure ce kuma ma'aikaciya, ta yi mafarkin mijinsu ya ƙara aure, sun zama su uku. Sannan wato matar da ya auro shi mijin 'yar talakawa ta, kuma bata zo da komai ba sai nama soyayye suka ci, ta gode.
To an kai ta gano ya talaka ta cikin mafalkin ta
Cikin mafarkin ta, eh.
To in dai mafalkin ya tabbatu ga wadda ta yi shi, ya nuna mijinta zai aure wata mata wadda ubanta mai arziki ne sosai, kuma har mijinta sai ya unhwana da arzikin ubanta din. Domin su malaman fasara mafalki sun ce algina faƙarun wal faƙaru gina.
Idan aka yi mafalkin mutum cikin kwana ya talauta sosai, arziki ne zai samu. Idan kuma mutum ya mafalkin ya azurta sosai, talauci ne zai same shi.
Na'am.
Shi kuma wannan naman da ta ga suna ci soye yana nuna cewa wani arziki ne zai zuwa da gidan su ita matar da an ka auro.
Na'am, na'am, na'am. To madalla, wannan kuwa ce ake assalamu alaikum malam, ni wato mace ce, ita matar aure ce ko yanzu dai wato tana aiki, ta ce tana yawan mafarkin idan tana neman wani abu sai ta wahala sosai, ƙarshen ta har ta farka ba za ta samu abin nan da take nema ba. Misali, za ta yi mafarkin tana neman mulki ko neman wani gida ko wani ƙarshenta ko wani abu, ƙarshenta har ta farka ba ta samu abin ba. Ko me hakan ke nufi?
Ni neman me?
Tana wato yawan mafarki cewar tana neman abu kamar mulki, gida ko wani abu makamanci ne, abu dai mai amfani, amma har ta farka ba ta sami wannan abu, tana wahala kafin ta same shi, ba za ta ma samu ba har ta farka, shi abin take magana.
To irin wannan shi yana nuna ko wata buƙata ce ake biɗa, amma dai ba a kai ga muddata ba. Don kamar wadda wata ka'ida ta su malaman fasara mafalki suka ce, duk abin da yake na tsoro ne in ya tunkaro mutum, amma sai mutumin nan ya ga abin bai cika da shi ba ya falka, sun ce to komina ne ya kuɓuta da gare shi. Haka kuma abin da mutum yake biɗa wanda yake abu ne mai kyau, na alheri ne, ya ga yana ta ko za a bashi abu, ana gab da za a bashi sai ya falka, ko ya tsinci wani abu amma dai abin bai ware shigowa hannun shi ba sai ya falka, shi kuma sun ce abu ne wanda attahi amma dai bai tahun ba, ya nuna bai a same shi.
Na'am. Wannan cewa da ke ita ɗalibar Islamiyya ce budurwa, ba ta da aure. Tana yawan mafarkin ruwan sama ana yin su da ƙarfi har shan su ta taɓa yi. Sannan tana yin mafarkin tana yin maɗigo.
To wancan dai na ruwan saman. A shi na ruwan saman in ana yin ruwa da ƙarfi, mun kamar bayani da ya gabata ne. Abinda dai ake so su malaman fasarar mulki su ji ba su illata mutum ba. Idan ba su illata shi ba to sai a koma gehen shi mai mafalkin, sai a gani misali wanda yake cikin rashin lahiya sai ya mafalkin ga an ruwan sama ya ɗibi ruwa ya sha.
Na'am.
To ya nuna cewa jin dama zai don waccan kissa ta Annabi Ayyuba alaihi salam.
Na'am.
Ko kuma ya zamanto mutum ne wanda yake yana karatu, so yana karatu ɗalibi ne, to kuma sai ya mafalkin a ruwan sama ya sha, to yana nuna cewa kuma ilimi ne zai iya samu.
Na'am.
To haka dai al'amuran suke, ya nuna cewa ita in ma dai samun ilimi tun da ta ce ɗaliba ce.
Na'am.
In kuma akwai wani abu wanda ba wannan ba, in akwai addu'a tun da zowar ruwan sama suna tahowa daga sama, yana nuna ijaba ce. Don haka cikin biyu ɗin duka dai wanda take da shi duk suna da kyau.
Na'am. To wannan cewa ke asalam malam da mai gabatarwa, barka da warhaka. Malam wato baya da aure, sannan kuma shi lebara ne a nan garin Sokoto. Yana mafarkin ana yaƙi da kibiya, ana ta sako kibiya, a jikin kibiyar tana da wuta. Jama'a sai gudu suke. Ya ce maza da mata ana yaƙi ana ruwan sama. Allah ya ƙara lafiya da imani.
Dan wane gari ne?
Dan Sokoto ne.
Nan cikin garin
Dan cikin garin Sokoto, kuma lebara ne, ba shi da aure.
To mai gida ne, wanga mafalkin ba nashi ba ne, na mai gidan shi ne. Su malaman fassara mafalki sun ce kibau a idan ka ga ana in an halbi mutum da su, to suna nuna cewa wata suka ce za a yi ga mutum. Amma in mutum ya gani kuma ana halba ba shi aka halba mu ba, to wanga mafalkin an yi son dan sarauta ya yi mafalkin ko mai bidan wata kujera. In ya yi samun mulki ne.
Na'am.
In ko akwai garin da an kai wannan mafalkin akwai wani tashin hankali ko wata rigima, to ya nuna nasara ne, samun nasara ne ga su mutanen garin. Don haka in mai gidan shi kila yana da alaka da sarauta ko yana biɗa wani mukami, to wannan mafalkin nashi ne, ya nuna zai samu.
Na'am.
Idan babu, ya nuna cewa su kuma nan garin da yake inda yawan nan mafalkin akwai wani abu da ka damu su, to ya nuna samun nasara ne za su yi.
Na'am. To.
Wannan cewa ke, assalamu alaikum, fatan malam yana lafiya. Allah ya ƙarawa malam sani. Ya ce malam shi ne saurayi ne, aiki ne lebaranci, kuma wato mawaƙi ne. Ya yi mafarkin wata budurwa tana son ta gan shi, kuma shi baya son ya ganta, sai ya fito don ta gan shi wato nan bakin garkarsu. Sai wato da ta tafo ganinsa sai ya sheƙa, wato sai ya sha kwana, sai ta biyo kwanar. Ko da ta biyo kwanar bata wato gane shi ba, shi kuma sai ya hira sama, ya juya hannuwa ne wato kamar tsuntsu, yana tafiya gaba gaba, yana tafiya gaba gaba, sai ya yo baya baya, wato yana saukowa, sai wato ta rubutun dai, sai ya sauko ta wurin wani icce, iccen gawo. Wato to malama dai sani ko ka fahimci inda mafarkin nashi ya dosa ko?
Cikin abubuwan da kaka faɗi, mafalki yana so ya bada ma'ana cewa tashi sama, saukowa wajen iccen gawo, duka yana da ma'ana. Kuma yana da munasaba da abin da yake yi. Ya ce waƙa ya kai ko?
Eh, yana waƙa.
Irin waƙar gata wadda aka yi ta kilan 'yan siyasa ko kuma
wagga waƙa dai a ce ta zamani haka.
Ta wannan. To gaskiya, saboda ɗaya ka'ida guda ta su malaman fasara mafalki, ba za mu ce mishi komi ba. Ina ganin ai mai ita bai nesa.
To kamar anan ya ce wato wajen saukowar yana aka ce mai mutane suka kama ce mai sauko a hankali, yana taya saukowa sai kama taka kaya, yana saukowa yana taka kaya. To ina ga bakin sai dai kila idan ya kuma kammala sai kuma bincikar malam ya ji ya mai bayani gaba da gaba, kila abin zai fi sauƙi. Shirin dai fasarar mafarki a musulunci ne kuke ci gaba da kasancewa da shi masu sauraro, kuma lokaci na hararar mu duka duka anan muka kawo gangar shirin, ko na ce anan za mu dakata yanzu kan a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM Sokoto da ma bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo muku wato wannan shirin, da fatar Allah saka masa da mafificin alkhairinsa, da ma malam da muke kasancewa da shi. A 07063606692 ita ce lambar da dai za a turo saƙo na wato mafarkin da aka yi, kuma da fatar za a tsaya kan abin da ake magana a kai, wato fasarar mafarki a musulunci, kuma ba kira ake yi ba. Malam, muna godiya da kasancewa da kai a wannan lokacin, kuma da fatar Allah wato shi baka ikon dawowa, zan ce bayan sallah, domin ci gaba da gudanar da wannan.
To ni ma ina godiya, Allah shi kai mu.
To amin amin. Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira ne muke kasancewa da shi. Ali Umar Dambo sunana, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.